Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Zargin Murja Kunya kan tserewa daga gidan gyaran hali gaskiya ta yi halinta. Mai magana da yawun gidan gyaran hali SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa ya tabbatar da TRT African Hausa cewa sai da suka samu takarda daga kotu tukunna suka saki Murja, ba kamar yadda ake zargin guduwa ta yi daga farsan ba. Gidan gyaran hali na Najeriya reshen jihar Kano ya tabbatar da cewa tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata ya saki Murja Ibrahim Kunya daga gidan bayan samun takarda daga kotu. Mai magana da yawan gidan gyaran halin SC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa ya tabbatar da TRT African Hausa cewa sai da suka samu takarda daga kotu tukunna suka sake ta. SC Musbahu ya yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa wadda ke cewa Murja Ibrahim Kunya ta tsere daga gidan gyaran hali. Gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matuƙar takardarsa bata cika ba ko aka samu sukure a ciki, to ba za a sake shi ba, cewar Musbahu. Ya bayyana cewar gidan gyaran hali kamar banki yake, sai takardu sun cika an tabbatar babu kuskure kafin ake iya karɓar mutum. A makon da ya gabata ne hukumar Hisba a Kano ta kama Murja Ibrahim Kunya, inda har ta gurfanar da ita a gaban kotu bisa wasu zarge-zarge da suka haɗa da yin bidiyon rashin tarbiyya a kafafen sada zumunta. Bayan gurfanar da ita ne a gaban kotu, aka tura ta gidan gyaran halin da ke jihar Kano, daga bisani kuma aka sake ta. Da fatan Allah ya kiyaye gaba, amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.